Sunana Baba Jibo Ibrahim, mai magana da yawun kotuna na jihar Kano. Gaskiya abin da ya faru jiya, mu tun da muke a tarihin jihar Kano ma ba a taba irin wannan abin da aka yi a ma'aikatar shari'a ba. Saboda haka an shigo an yi vandalizing abubuwa, an kona motoci, an farfasa duk wata mota da take harabar babbar kotun jihar Kano, an fasa ta, an sace batirin, an sace spare taya, an ɗauki abubuwa da dama a ciki. An shiga cikin ofis, an yi scattering duk wani ofis, an shiga files files na cases, an yi tampering ɗinsu, an sace, an ɗebe waɗansu exhibit, har da bindigogi na shari'a an ɗebe, an fita da su, an zuzzubar da su a hanya, an yi scattering duk wani ofis da yake cikin High Court. Ba wanda ba a fasa an shiga an yi scattering cikin ofis ɗin nan ba. Saboda haka yanzu alhamdulillahi mun the committee has been set up, an saka kwamiti wanda zai gano ma abubuwan asarar da aka yi da sauransu, kuma daga baya sai mu ba da sanarwar manema masu labarai.